Ina ƙara kira a gare mu gaba ɗaya da dukkanin abin da za mu yi na nuna farin ciki da murna a wannan rana, a yi ƙoƙari ya zama ana kiyaye dokoki na shari'ar musulunci. Domin ana samun waɗansu da suke shigowa cikin masu zagayen suna yin waɗansu raye-raye da tsalle-tsalle da cakuɗuwa maza da mata, wanda wannan gaba ɗaya baya daga cikin koyarwa ta addinin musulunci. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina rasulullah. Yan uwa, yau ranar Takutaha kamar yadda ake ambatanta, rana da dukkanin musulmin duniya musamman waɗanda suka fi damuwa da sha'anin manzon Allah suke fitowa domin taya juna murna a bisa wannan rana ta farin ciki a gare mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah yadda muka ga wannan rana, Allah ka sa a hidindimu lafiya a gama lafiya, kuma Allah ka maimaita mana shekaru masu yawa a cikin yalwa da cikakken imani da kuma yalwa arziki, albarkar manzon Allah. Abu na biyu, ‘yan uwa, ina ƙara kira a gare mu gaba ɗaya da dukkanin abin da za mu yi na nuna farin ciki da murna a wannan rana, a yi ƙoƙari ya zama ana kiyaye dokoki na shari'ar musulunci. Domin ana samun waɗansu da suke shigowa cikin masu zagayen suna yin waɗansu raye-raye da tsalle-tsalle da cakuɗuwa maza da mata, wanda wannan gaba ɗaya baya daga cikin koyarwa ta addinin musulunci, sannan baya daga cikin wannan farin ciki da ake nunawa na zagayowar watan haihuwar manzon Allah. Mu sani duk abin da za mu yi ya zama ya yi daidai da abin da annabi ya zo da shi. Shi wannan murna da farin ciki abu ne wanda in ka yi murna da farin ciki da samuwar manzon Allah, ka taya Allah ne. Da haka kada ka damu da duk wanda zai maka magana akan wannan. Domin alhamdulillah yanzu ci gaba ya zo da duk duniya babu wata ƙasa wadda ba a irin waɗannan tarurruka. Hatta ƙasar Saudiya, wanda a baya su suka fi kowa adawa da irin waɗannan abubuwa saboda koyarwa ta ɗan Abdulwahab da suka tasirantu da ita. To yanzu da yawa sun tattara sun watsar da wannan tunani, su ma sun shigo sahun masu murna da farin ciki. Yau ta kai a haramin Makka da Madina ana huɗuba da ta shafi rayuwar manzon Allah a cikin masallacin manzon Allah, wanda ba wani abu ne maulidi ba dama sai wannan kawai. Abu na biyu, ina wato jinjinawa da kuma yabawa ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah saka masa da alkhairi. Haƙiƙa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo kamar yadda suna faɗa. Ba don komai ba, a daren Takuta hannun an bi zawiya zawiya an raba musu abinciccika da za su dafa saboda hidiman maulidi da kuma kuɗaɗe da za su yi cefane. Wannan abin a yaba masa ne ƙwarai da gaske. Dukkanin masoyin manzon Allah dole ya yaba da wannan yunƙuri da ya yi. Musamman abin da ya bada sha'awa shine irin yadda ya raba zawiyoyi da yawa. A baya gwamnatocin baya suna yi, ba wai akan shi aka fara ba. To amma su sukan taƙaita ne a iya gidajen waɗansu manyan shehunai na Kano. Amma wannan karan shi Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ya buɗe abin zawiya zawiya, guri guri, aka raba abinci, aka raba kuɗi domin hidiman maulidi. To wajibi ne mu yaba masa, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara tsare shi. Domin mu duk wanda ya hidima a janibin manzon Allah sai mun faɗa kuma sai mun yaba masa. Domin a harkar manzon Allah ba siyasa a ciki, ba jam'iyya a ciki, magana muke ta an faranta mana, an kula da lamarin masoyinmu Annabi Muhammadu. Kowane ne ya kula da lamarin manzon Allah sai mun yaba masa kuma sai mun ji daɗi kuma sai mun jinjina masa. Kamar yadda kullum muke faɗa, ko Kirista ne ya ce ku zo mu taru mu yi maulidin annabi, in dai za a yi maulidi ne don a faɗi halayen annabi, ɗabi'un annabi, a ciyar da mutane, a shayar da su saboda annabi, to wallahi ko Kirista ne ga ce mu sai mun je. Ba don komai ba, mu annabin muke kallo. Saboda haka abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka mashi da aljanna. Sannan muna kira a gare shi, lalle ya ƙoƙari wannan abin ya mai da shi sunna, bi ma'ana ya sunnanta a gwamnati, in ma doka za a yi doka, duk gidaje da ake gudanar da maulidin annabi a ci gaba da wannan abin duk shekara. Wannan zai sa ƙara mutane ƙwarin gwiwa, wannan zai sa waɗanda ba sa yin maulidin ma su dawo su ci gaba da yi. Domin akwai waɗanda ko da ba za su yi ba don su karɓi wannan abin, to za su iya farawa, kamar yadda muga a wasu jihohi da ake yi, Har daga cikin waɗanda suke ganin maulidin ba wani abu ne mai muhimmanci ba a gurinsu, amma sun je suna karɓar wannan abun kuma an musu sharaɗi, amma fa na maulidi ne kuma sun yi maulidin. To kaga wannan ci gaba ne. Na haka kiran da muke a gare shi, lalle wannan abin ya mai da shi doka ta yadda ko bayan gwamnatinsa in wasu gwamnonin sun zo su ci gaba da ɗabbaka wannan sunna, ana bin gidaje da duk ake hidimar maulidi ana ba da wannan abu na hidima domin ƙara ɗaukaka kalmar Allah da kuma ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a hidima lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, albarka sai na Rasulullahi.